Suka riƙe mishi faso suka ce kai kai, in ya fita fa to revolution. Yana fita ƙasar nan ta wargaje. Har yau magana ke magani. Yana zaune a gidansa ran nan kwatsam da suka je suka ga idanun ya buɗe. Kuma lallai idon sosai sanda ya fito ido guda ɗaya, har yan izgili suna cewa ya zama mai ido ɗaya. Ai malamin naku suna faɗa a social media ai ya zama kaza. Da ya kira shi, da ya kira Sari'a Riba, ya ce ya Sari'a Riba, sai ya ansa. Sai ne ya buɗe. Ido Allah ne yake cewa sai za su halaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watu da'i idza da'ani. Ujibu da'watu da'i idza da'ani. Ina jin kiran mai kira sanda yake kira na. Sai aka fassara mana hadisi aka ce wannan da'i din, wannan kiran, wannan jin da Allah yake yi shi ne ya fi kusa kusa daga jijiyan jini a jikinka. Allah ya fi kusa da kai, yana jinka sanda kake kiransa. Za ka waye gari sai gashi idon sa fas, hannun da ya gargaje ba zai iya riƙe komai ba, ko ta ba zai iya riƙe ba. Sai gashi ya dawo fas, ana rubutu da shi. Cinyar da ta gargaje sai gashi ta ɗoru, yanzu ana taka ana tafiya babu ɗingishi, amma ko an hana fason tafiya asibiti. Shi ne musulmi ya kamata su fahimci wannan, cewa musulunci shi ne mafitar mu. Yanki katin ƙuri'a in ka ga dama ka yi 10. 'Yan takara ga su nan kala kala, musulmi ko an ce akwai wani wai musulmi da musulmi, akwai wani kuma musulmi da kirista. To duk na siyasa ba. Ai kalmar siyasa ai larabci ne. Akwai manya-manyan littattafai wanda suke magana dangane da siyasa. Amma abin da nake gaya maka shine nizamin da yake tafiyar da Najeriya ba shine mafitar mu ba. Amma ranar da aka samu hukuma adala wacce take gudanuwa ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasulullah, to ranar ne za a sami 'yan takara na gaskiya, ranar ne za a samu zaɓe na gaskiya, ranar ne wanda ya ci zai zama ya ci zaɓe na gaskiya. Amma a wannan ƙasan babu hukumar zaɓen, babu shugaban hukumar zaɓen, babu kuma wurin da za a tabbatar maka ma da yadda za a yi zaɓen cikin aminci. Ranar zaɓe je kan unguwarku ka samu guri ka tsaya.